Kun fahimci ma'anar Shi'a. Yanzu ku duk 'yan Shi'a ne, dukan duk cikin ku 'yan Shi'a ne, saboda kuna goyon bayan gidan Annabi. Bambancin mu kawai shi ne mu muna magana muna cewa ga yadda gidan Annabi yake, ga yadda aka ga yadda misali wannan sai ɗan tsakanin nan akwai Idil Gadir da aka yi. Idil Gadir Madrid shi ne lokacin da manzo Allah zai wafati sallallahu alaihi wa sallam. Kamin ya wafati Allah ya umurce shi ya sanya halifansa wanda zai ci gaba da ayyukansa. Da shi wannan mutum ba annabi ba ne, ba kuma ana aiko masa da wahayi ba ne, amma dan uwan annabi ne, kanan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ya naɗa shi a matsayin shi ne halifansa da zai ci gaba da aikin da ya bari. Bayan sa shi ma ɗansa ya ci gaba, ƴaƴansa ma su, ƴaƴansa guda 11 su ci gaba, daga nan har a zo zuwa ga Imam Ali sallallahu alaihi, wanda musulmin duk duniya sun yi tafaki cewa ƙasar da za doron ƙasa zai lalace da zalunci, kuma Mahadi zai gyara shi. Wannan ko ne fahimta mutum akwai wannan magana, akwai wannan magana zaunan nashi sananniya ce. To kaga kenan ashe idan aka ce magoya bayan gidan Annabi, ana nufin yan shi'ar gidan Annabi. Kuma yanzu ya tabbata cewa shi mutanen garin nan mabiyan shi'a ne, duk suna goyon bayan gidan Annabi. Haka ne, kowa na goyon bayan gidan Annabi, kowa na goyon bayan Ahlul Bait. Kamar da ce kawai mu bambancin mu shine mu magana din muna faɗin yadda abin ya faru, cewa Imam Ali alaihi salam lokacin da Allah aka dawo aikin haji na hajin ƙarshe ko hajin bankwana da ake cewa, Allah ya kama hannun Imam Ali ya daga ya ce wanda duk ya san ni shugabansa ne, to ga Ali nan shi ne shugabansa bayana. Man kuntu maula fa ala Ali maula. Kuma Allah ya addu'a, Allah ka goyi bayan wanda ya goyi bayansa, ka watsar da lamarin wanda ya watsar da lamarinsa. Saboda haka sai waɗansu mutane sai suka karɓa, suka ce su sun karɓa labbaika ya Ali, suka karɓa mai mama labbaika ya Rasulullah, suka karɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Su ne suke tafiya akan wannan. To kuma shi Alin nan akwai koyarwa ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbatacciya wanda ya ji da kunnansa manzon Allah ya gaya masa in za a yi kaza ga yadda za a in za a yi kaza ga yadda za a. Saboda yana da makaranta mai zaman kanta, makarantar aqida shine imani, ga yadda ake imani, ga yadda ake ibada, ga yadda ake aure, ga yadda ake ciniki, ga yadda ake mu'amala, ga yadda ake noma, ga yadda ake zakka, ga yadda ake haji, ga yadda ake azumi, ga yadda ake komi. Akwai makaranta wanda ya koya wurin manzon Allah mubashatan, gaba da gaba ya koya wurin manzon Allah, ya gada ma 'ya'yansa. Saboda haka sai zama sun ɗoro akan wannan, da su da magoya bayan da su da magoya bayan sun ɗoro akan wannan. Sai zama na duk shekara in ta zo daidai irin wannan lokacin 18 ga wannan wata akan haɗu a yi Idil Gadir. Idil Gadir shine wannan idi, wannan taro dandazo da manzon Allah ya tara, ya ɗaga hannun Imam Ali ya ce wanda ni shugaban sa ne, ga hannun shugaban sa. To abun takeici da matsalar da aka samu, sai aka bibbiki da abubuwa. Ba za mu so mu kama sunan waɗansu mutane wasu suka taka rawa ba, amma su sun san sun yi, malamai ma sun san an yi, malamai ma sun san an yi, saboda yana da rubutu ba ɓoye yake ba. Aka bi da ya kamata daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya bar duniya, sannan Imam Ali fara aiki a matsayin halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma sai aka kai shi halifa na uku, aka ce daga Annabi sai wane, sai wane, sai wane, sai Ali. Muka ce to wannan in je illa kismatun biza, an yi rabon da bai kamata ba, an ba mai kaza kai. Na ka ba mai kaza kai ya akwai matsala, akwai matsala. Addinin da kayan su ne. Imam Ali ne shi ya tsaye addinin nan ya tsaya da takobin sa. Manzo Allah ya ce da takobin Ali ne addinin nan ya tabbata, da dukiyar Sayyida Khadija salamullahi alaiha, da dukiyar da takobin Ali ne addini ya tabbata. To sai aka maida shi da huɗu, shine halifa na uku. Wannan kuma lalle lalle ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don abin da kake cewa shi ne tunda da Ali da manzon Allah abu guda ne.
Allah ta ce wa anfusana wa anfusakum, kawukan mu da kawukan ku. Lokacin manzo Allah ya zo wurin mubahala da muka yi jiya, sai manzo Allah ya zo da Ali, su biyu, ana min Ali, Ali minni wa ana min Ali, ni ne Ali, Ali ne ni, Ali ne, Ali ne ni, ni ne Ali. Saka da Ali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman goro ne ta fara guda biyu, da na hagu da dama, wanne ba goro ba? Ko kuma gabar rake ka tsaga ta gida biyu, wanne ne ba rake cikin guda biyu? Cikin su. To haka manzo Allah yake da Imamu Ali. Saka idan ka ce shi ne na huɗu, abin da kake cewa daga manzon Allah sai wani, sai wani, sai wani, sai kuma manzon Allah. Abin da kake cewa kenan. Sai kuma sai manzon Allah, kuma shi ne na huɗu har wa yau. Manzon Allah ne na farko, shi ya zo da saƙon nan, kuma shi ne na huɗu wurin halifancin kansa da kansa. Saboda Imamu Ali nafsin nabi ne, wato da shi da manzon Allah abu guda ne, illa shi ba a yi masa wahayi saboda shi ba annabi ba ne. Ba a yi masa wahayi saboda shi ba annabi ba ne. Wannan shi ne ya kirkita ma wasu musulmi sai suka kasa ganewa. Shi ke suka ce duk ma an tattara ga yanan duk mun ban muku da yake a guje ku ta dai. Alhamdulillah, mun gode da kuka bar mana Ali, kuka bar mana Ahlul Bait, kuka bar mana, duk mun gode. Ba san wani kushi za mu ba ku ba. Wanda suka bar mana Ahlul Bait, suka bar mana Ali, suka ce mu yan Shi'a ne, magoya bayan gidan Ali, magoya bayan gidan Ali, wani kushi ya kamata mu ba su? Ina tambaya, wani kushi ya kamata mu ba su? Mai masu addu'a ne, mu ce to Allah ya sa kuma ku taho mu tafi tare. To tukuncin ke. Amma in kuka bar mana fa, to fa za a yi waƙa cika cika, za a yi waƙa cika cika. To da yawa da yawa wani sun haƙura, lalle wasu sun haƙura, wasu na ganin cewa gara su mutu akan wannan ruɗanin, wannan ruɗanin duk da annabi ya yake shi, kuma sun sani, kuma sun karanta, kuma sun gani, sun kuma yadda haka manzon Allah ya faɗa, amma sun yadda da haka sai ya ce Allah haka. Wannan kuma ganganci ne, ganganci ne. Abu ya tabbata da aya, ya tabbata da hadisi, ya tabbata manzon Allah ya faɗa, kuma kowa ya shaida, sannan mutum ya ɗauki ya ganganci, ya ce shi ba matsala, shi haka ya zaba, haka ya gane, haka zai yi. Wato kaman kana cewa ka fi annabi sanin maslaha ka kenan, ka fi annabi sanin abin da ke daidai da kai, ka fi annabi sanin abin da zai tsere da kai gobe kiyama, shi yasa ka zaɓi ka tsaya yadda ka ga dama. Alhamdulillah, a cikin wannan kira da ake na tabbatar da addini, ana gwagwarmayar tabbatar da addini, sai wannan haske na gidan annabi ya leko, muka ga wannan haske kuma muka shiga, kuma insha Allah shi za mu ƙara rayuwar mu. A cikin wannan haske za mu ƙara rayuwar mu.